Kamar yadda kuka sani dai, turmi uku ake yi, shi yasa na sauko kasa. Duk wanda ya dafa kasa, gwiwarsa ya taɓa kasa,
Dodo.
Wannan wasa ne mai sakamakon shi kansa Dodo za ka ga yana jajircewa, musamman ka gani kuma yana ƙoƙari ya kai shi ƙasa.
na sauko zan kayana da kaina.
To wannan shine zagayen kusan ƙarshe da kuke gani.
Kuma da alamu wa'annan biyun sun fito ne daga gari guda.
A'a, ga su nan dai suna tafa. To bari mu gani dai. Aha, Dogo Zarkallaini, Zarkallaini da kuma Turmi. Ga wani Zarkallaini da Turmi. Aha, zaren bai naka fa ha. An riga an cinye wannan.
Ɗaya, sai kuma ga namba na biyu.
To alhamdulillahi, masu kallon mu duka duka a nan shirin ya zo ƙarshe. Kun ga yadda aka yi ainihin wasanni na gargajiya, musamman kokawa wanda ta ƙayatar da kuma ainihin langa. Bana ne aka shigo da waɗannan abubuwan al'adan nan na ainihin Kaltungo. Amma dai da fatan wannan ainihin shiri ya ƙayatar da ku, kuma insha Allah baɗi muna tare da ku a wannan yanayi da muke cikin Allah ya yarda. Tare da ni Abubakar Arama na gita, ku ci gaba da ainihin bibiyar wannan gidan talabijin mai albarka don samar da irin waɗannan al'adu da kuma ɗabbaka su a ainihin daga
Makiyan sharaɗok, mabarak kushaga. Makiyan abaɗok, mabarak kushaga. Makyarus yauliɗok, mabarak kushaga. Makwe amɗok, mabarak kushaga. Mayan tugoɗok, mabarak kushaga. Mamalun apendo mi malam kotena inon ɗuman. Mamalun apendo mi malam kotena inon ɗuman. Mamalun apendo mi malam kotena inon ɗuman. Damna kowenga ka mabarak kushaga. Damna kowenga ka mabarak kushaga. Ɓe tawdina boldi mabarak kushaga. Ɓe tawdina boldi mabarak kushaga.
Kin ga abin da suke min ko? Biyo mu har wannan tayi, watakila ma ba su taɓa hawan wannan dutse. Yau saboda girma mai martaba Mai Kaltungo suka biyo shi. Mun gode. Allah mai da kowa gida lafiya. Yara za su yi waɗannan ayyuka. Allah sa a yi shi lafiya. Allah ba da ikon yi. Mai martaba, Allah saka maka da alheri. Allah sa a gama lafiya. ربنا تقبل منا إنك أنت
Galiya ga dutse, sale Allah ya biya ka du'a ta je.
Su ne waɗannan wanda mun stand over. Yayin da Lakku suke kai ainihin gaisuwa ga mai martaba kenan, za a sa musu ainihin kiɗansu na Lakku, za su ɗan yi rawar Lakku. Bari mu gani yadda ake rawar Lakku a wannan lokaci. To mai kallo, za ka yi mamaki dangane da ake leƙe, wai wannan ainihin rawa ce ta kishiya da kishiya, wai kowa tana nuna cewa na fi ki capacity. To masha Allahu, wannan waƙar Kwallon Luluwe kenan, wanda za ku ga su ma sun zo za su baje hajar su don ainihin nuna irin rawar al'adar su da kuma ainihin al'amuran da suke gabatarwa na duk. To masha Allah, masu kallon mu, kun ga yadda wannan shiri na yau zai kasance, kamar yadda aka yi bukukuwan al'adu da dama a bayan wannan kwanaka a wannan gari na Kaltungo. A yau kuma gashi mun hawa wannan dutse mai tarihi wanda a da ainihin birrai ne, irin gwaggon biran nan suke rayuwa a wurin, amma saboda yanzu abin ya ɗan matsa shi ne aka ɗan sassare bishiyun. Sannan kuma za mu je kan dutse, kamar yadda kuke ganin mai martaba ya zo da mutanensa da tawaga yake wucewa don zuwa a je a hau wannan dutse mai nisa wanda za a je a ga al'adun tare Da ni Abubakar Aran ma nake cewa ku biyo mu dan ganin yadda wannan shiri zai kasance.
Wannan waje mun gada ne kaka da kakanni, kuma yana da ɗimbin tarihi, ya taimaka wa jama'a mu ba da wasa ba.
To yanzu wannan wanka da ake yi shi ma ɗaya daga cikin al'adun ne ko abin yake?
Eh, yana ɗaya daga cikin al'adu, saboda mutum ya iya sai bai iya ba sai ya koma gefe.
Ya kallo. To masha Allah, muna godiya ta tabara.
Abubakar Yusuf Salim Ajin Bolari.
To gashi na ganka a wannan taro haka zo wannan ainihin gurin da ake ainihin gagarumin al'adu. Kai ma daga garin nan kake kenan?
Eh, ni dan Gombe ne dama, ba dan Kaltungo ba. Ina masarautar Gombe ne ƙarƙashin hakimin Bolari wanda yake cin garin Gombe, wanda ni ne maji a wannan masarauta na Bolari. So na zo wannan guri ba don komai ba, domin ƙarfafa raya al'ada ne shi ya kawo ni wannan guri domin amma.